Unknown Studio.
Kawu Ɗan Sarki zai saki wata waƙa mai suna Katari. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Arewa Speaker. Kamar kullum, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin ta haka ne kaɗai zaka dinga samun sabbin bidiyoyinmu da shirye-shiryenmu a kowane lokaci da zarar mun ɗora. Kawu Ɗan Sarki zai saki wata waƙa mai suna Katari. Kuma wannan waƙa ta soyayya ce, domin daga jin sunanta tun da an ce Katari, wato yayi katari da soyayya kenan. Kuma wannan waƙa za ta zo ne nan ba da jimawa ba. Domin yanzu Kawu Ɗan Sarki ɗin ya buɗe wuta, waƙoƙi yake saki ka'in da na'in, ba ji ba gani. Kuma wannan waƙa ta mai suna Katari waƙa ce wadda suka rera ta da shahararriyar mawaƙiyar nan ta masana'antar Kannywood mai suna Shamsiyya Sadi. Wannan mawaƙiya mai suna Shamsiyya Sadi ita ma mawaƙiya ce da ta yi shura, ta yi fice a fagen rera waƙoƙi irin na soyayya, inda tana yin waƙoƙin kanta na soyayya, haka zalika kuma takan yi wa manyan mawaƙa amshi, wanda sun yi waƙoƙi daban-daban tare da Umar M Sharif da kuma Hamisu Breaker da dai sauran mawaƙa. Wanda wannan mawaƙiya mai suna Shamsiyya Sadi kusan Kawu Ɗan Sarki tare da ita yake yin aikin waƙoƙinsa. To a wannan waƙa dai tasu mai suna Katari tana ɗaya daga cikin waƙoƙi guda biyar wanda ya ware, wanda ya ce zai sake su ɗaya bayan ɗaya, wanda ya saki Ribar So, kuma a kwanakin baya ma ya saki wata. Wannan yanzu wannan Katari ɗin ita ce ta uku. Kun ga kenan akwai sauran guda biyu wanda Kawu Ɗan Sarki zai saki. Kuma ba iya su kaɗai ba ne, akwai su suna nan tili-tili wanda an riga da an gama rubuta su an buga su, kawai ya faɗi sunansu, lokaci kawai yake jira domin ya ƙaddamar da wayannan waƙoƙi, wato ya sake su mutane su saurara. Domin wannan mawaƙi mai suna Kawu Ɗan Sarki ya ba da himma wajen sakin waƙoƙi ɗaya bayan ɗaya, inda kawai waƙoƙi yake ba ji ba gani, kuma yana ta sakin waƙoƙi nan kurkusa, wato yana ta sakin waƙoƙi kusa-kusa kenan, wanda da zarar ya saki wata waƙar ba ta yi sati ba za ku ga ya kuma zuwa ya saki wata. Wanda a wannan shekarar da muke ciki ta 2022 ya saki waƙoƙi aƙalla, ko kuma in ce at least ya saki waƙoƙi sun kai guda 10 daga shigowa wannan shekarar, wanda kowace waƙa ba ta sati sai ku ga ya fito da wata waƙar. Kuma mawaƙin yakan yi ƙoƙari wajen yin bidiyo a kurkusa, wanda za ku ga wasu mawaƙan idan suka yi waƙa ba sa mata bidiyo sai an gama yayinta, yanda suna waƙar bidiyo yayin nata zai dawo sabo a cigaba da yayin waƙar. To shi Kawu Ɗan Sarki ba haka yake ba, domin wannan waƙar tasa mai suna Sanadinki gaba ɗaya bai fi wata ɗaya da sakinta ba kuma ya zo ya yi bidiyon ta. Kuma akwai waƙoƙinsa irin su Sutura, wanda wani waƙoƙi da an yi bidiyon su. Yanzu dai akwai waƙoƙin da yake kan yin aikin bidiyon su irin su Ribar So da dai sauransu. Ita ma kanta wannan waƙa Katari da zarar ya sake ta bata jima ba zai zo muku da bidiyon ta yadda za ku kalla ku ji daɗi, kusan cewa eh lallai fa kun riƙe mawaƙi mai kyau, wato Kawu Ɗan Sarki. To mun gode, mun gode da kasancewa da kuka yi da mu. Kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, domin ta haka ne kaɗai za ka dinga samun sabbin bidiyoyinmu da shirye-shiryenmu a kowane lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.